To, na farko dai, kamar yadda ka sani, tarbiyya ta idan aka sanar da zaɓe sai ka jira uwar jam'iyya ta jiha ta faɗi matsaya, kuma wadda kowa ya san abin da uwar jam'iyya ta jiha ta faɗa cewar ba mu yarda da wannan sakamakon zaɓe ba, kuma mun faɗi ƙorafe-ƙorafe mu mun tura hukumar zaɓe kamar inda muka yi zanga-zanga ta lumana muka je INEC. Saboda haka wannan sakamako muke jira mu ji daga hukumar zaɓe. To daga nan kuma da abin da zai biyo baya, to jam'iyya za ta yi bayani, amma babu wani abin da ya karya mana gwiwa illa iyaka abin da muka faɗa cewar idan waɗannan mutane suka samu dama ba zaman lafiya. Kuma na daɗe ina faɗan wannan, kuma ta tabbata an ga abin da ya faru da karen da aka bayyana zaɓe. Saboda haka kaga duk abin da zan faɗa a baya na faɗa, kuma al'umma sun gani, ba sharri na yi ba. Saboda haka a jira wannan hukunci, daga nan kuma jam'iyya za ta fito da kuma wani hukuncin da za a zo a bayyana wa al'umma. Saboda haka duk ɗan jam'iyyar APC ya kwantar da hankalinsa ya jira wannan sakamako, daga nan kuma jam'iyya za ta ɗauki mataki na gaba. Wannan shine dalilin da yasa aka yi shiru, amma ba dan ana jin tsoro ko kuma dan jam'iyyar mu ba ta yi nasara ba kamar inda aka bayyana wanda muke da ja a kai.